Labaran ba.
To a labaran zaɓi cewar gwamnatin Kano ta ce kotun ɗaukar ƙara ba ta rushe hukuncin da kotu ta yanke na mayar da Sarki Sanusi kan sarauta ba. Obasanjo ya zargi gwamnatin Buhari da yi laifukan cin hanci a Najeriya ta hanyar wasu ɓarayin gwamnati afuwa. Gwamnatin jihar Adamawa ta haramta wa ɗalibai zuwa da yayin hannu makarantun sakandare da ke jihar. A ƙetare, ana zargin ayarin motocin shugaban ƙasar Kenya da halaka wani baturen Ingila. Fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan rana ta Asabaci 15 ga watan Ramadan 1446 bayan hijira. Tafiyan halitta Ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, daidai kinan da 15 ga watan uku da 25 miladiya. Ga labaran, mai karanta su Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Kwamishinan shari'a na jihar Kano ko babban lauyan gwamnatin jihar Haruna Isa Dederi ya yi ƙarin haske kan hukuncin da wata kotun ɗaukar ƙara da ke zamanta Abuja ta yanke a jiya dangane da dambarwar sarautar Kano. A cewar sa, hukuncin bai rushe matakin mai da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano na 16 ba. Tawarsa da manema labarai da yammacin jiya, Dederi ya bayyana cewa hukuncin ya sake tabbatar da hurumin da gwamnatin jihar Kano ke da shi na dawo da Sarki Sanusi. Ya ko bayyana cewar kotun koli ce kaɗai take da hurumin rushe matakin. Kalaman nasa sun biyo bayan hukuncin da kotun ɗaukar ƙara ta yanke na dakatar da aiwatar da hukuncin da kotun baya ta yanke na mayar da Sarki Sanusi kan sarauta, biyo bayan ƙarar da Aminu Babba Dan Agundi shigar gaban kotun. Daidai ya sake ne cewar kotun ɗaukar ƙarar ba ta rushe hukuncin da aka yanke a baya ba, illa dai kawai ta ba da umarnin dakatar da aiwatar da shi har sai bayan kotun ƙoli ta yanke hukunci kan ƙarar da aka shigar gabanta. Ta shi kuwa, tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya zargi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da taimakawa wajen ƙara azzara ayyukan cin hanci da rashawa a Najeriya, musamman dangane da afuwar da yawa tsofaffin gwamnati biyu da aka samu da laifin cin hanci a shekarar 2022. A cikin sabon littafin sanin suna Najeriya a da da kuma nan gaba, Obasanjo ya bayyana cewa an fi samun laifukan cin hanci mafi muni a gwamnatin Buhari. A cikin littafin wanda aka fitar da shi a 'yan bikin cikar shekaru 88 da haihuwa, Obasanjo ya soki tsohon ministan shari'a na zamanin gwamnatin Buhari Abubakar Malami, inda ya bayyana shi a matsayin kanwa uwar gani. To a wani ɓangaren kuma, tsohon ministan shari'a Abubakar Malami ya kare matakin da aka ɗauka na yin afuwa ga wasu ɗauraru a shekarar 2022, inda ya kamata a yi su ne kawai don an samu cikakkun bayanai da kuma hujjoji. Da shi kuwa, shugaban masanatawa Godswill Akpabio da sanata mai wakiltar Kogi ta tsakiyar Natasha Akpoti za su gurfana gaban kwamitin ɗayatarwa na majalisar dattawa domin amsa tambayoyi. Mataimakin bulaliyar majalisar dattawa Onyeka Ciwon Waduwu ita ce ta bayyana haka cikin wata ta cikin shirin siyasa a yau ke na gidan talabijin na Channels a ranar Juma'a. Ta bayyana cewa duka ɓangarorin da abin ya shafa za su bayyana gaban kwamitin, ciki har da shugaban majalisar dattawa, kuma za a karɓi shaidun da zai gabatar kamar yadda ake masauran sanatoci. A karo na biyu, gwamna Sim Fubara ya sake aiki zauren majalisar dokokin jihar wasiƙar neman sa gabatar da kasafin kuɗin jihar a ranar Larabar makon gobe, 19 ga watan da muke ciki. A cikin wasiƙar da aka aike shugaban majalisar dokokin jihar Honorable Martin Amalo Amawo da ita, gwamnan ya bai ɗaukar matakin a matsayin yin aiki da hukuncin da kotun koli ta yanke, wanda ya ce hukuncin ya wajabta majalisar dokokin jihar gabatar da ayyukan da kundin tsarin mulkin ƙasashen ɗanta mata. Gwamna Fubara ya ce ko da 'yan kwanakin da suka gabata kakakin majalisar ya ba da wa'adin sa'o'i 48 domin sa gabatar da kasafin kuɗin tun ma kafin hukuncin da kotun ƙolin ta yanke. Gwamnan ya sake zai da yunkurin sa na tafiyar da harkokin shugabanci duk da zafin rikicin siyasa da jihar ke ciki, inda ya buƙaci matakan gwamnati guda uku da ake da su a jihar kan su tafiyar da ayyukan da doka ta ɗora masu domin amfanin jama'ar jihar. To ana tsaka da haka ne kuma sai majalisar dokokin jihar ta ɗage ci gaba da zaman tare sai abin da hali yayi. An amince ɗage zaman majalisar ne yayin zamanta na ranar jiya a ƙarshen jagorancin kakakin majalisar Martin Amawu. Ɗage zaman majalisar na zuwa ne 'yan sa'o'i bayan da gwamna Sim Fubara ya sake rubuta kakakin majalisar wasiƙa, inda yake neman yake sanar da shi a ta zuwa majalisar dokokin Larabar makon gobe domin sake gabatar da kasafin kuɗi don samun amincewarsu. Ana dai ci gaba da samun ƙorafi tsakanin gwamna Fubara da 'yan majalisar dokokin jihar masu biyayya ga ministan Abuja Wike, biyo bayan hukuncin da kotun koli ta yanke wanda ta umarci gwamnan ya sake gabatar da kasafin kuɗin bana ga 'yan majalisar bisa jagorancin Martin Amaewhule. To ana zargin gwamnatin jihar Nasarawa da yunƙurin ƙwace filaye daga hannun wasu manoma 'yan asalin jihar Benue mazauna jihar. Shugaban ƙungiyar kabilar Tibi na jihar Philip Ngo shi ne ya bayyana haka yadda yake zantawa da manema labarai a jiya Juma'a. Ya koka da cewa sama da kadada 10,000 na gonakin kakanninsu da ke kamun komin awe da ke yin da Obi ne gwamnatin jihar ke shirin kwacewa da ƙarfi da yaji. A saboda haka ya roƙi shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya kafa kwamiti da zai yi bincike na musamman kan zarge-zargen da kuma ƙara jan hankalin gwamnatin jihar. Fito kuwa gwamnatin jihar Anambra ta sanya doka hana amfani da wayoyin hannu ga ɗalibai a makarantun sakandare da ke faɗin jihar. Shugabar hukumar kula da makarantun sakandare a jihar, Farfesa Nkechi Dogo, ita ce ta bayyana haka a wajen bikin ranar al'adun makarantun Anambra da aka yi a ranar Juma'a birnin Auka. Yake Jugu ta umarci shugabanni da malaman makarantun sakandare a jihar da su ƙwace dukkanin wata wayar hannu da ɗalibai suka je da ita makarantun. Ta ce an ɗauki matakin ne domin inganta fannin ilimi a jihar baki ɗaya. Tunan kuma hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta ce ta gano ta ƙungiya da ke damfara kamfanin ƙasashen waje ta hanyar amfani da takardun hukumar na bogi. Da ke zantawa da manema labarai a ranar Juma'a a Lagos, shugabar hukumar Farfesa Mojisola Adeyeye ta ce ƙungiyar na yin sojan gona da sunan jami'an hukumar NAFDAC, inda suka damfari wasu maƙudan kuɗaɗe daga hannun kamfanin ƙasashen ƙetare. Adeyeye ta ce ƙungiyar na yin aiki ne ta hanyar tuntuɓar kamfanin ƙasashen ƙetare da ke neman shigo da kayayyaki cikin Najeriya, sannan kuma su gabatar musu da asusun banki da za su biya wannan kuɗaɗe. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta lalata haramtattun matatun mai har 56 a yankin Niger Delta a cikin makon da ya gabata. A wata sanarwa da ya fito ranar Juma'a, daraktan labaran rundunar Manjinar Marcus Kangye ya bayyana cewa a lokacin da sojoji suka kaddamar da sumame sun kwato lita 675,266 a ɗanyen mai da aka sata da kuma lita 312,573 na man gas da aka tace ba bisa ka'ida ba. Ya ƙara da cewa sojin sun kuma gano tare da lalata tankuna har 51 da ake ɓoye ɗanyen mai a cikinsu, sai kwale-kwale guda 43 da ake amfani da su don safarar man sata. A cewar sa, kayayyakin da aka kwato sun hada da babura uku, sayoyin hannu guda bakwai da kuma motoci guda takwas. Karfe 6 da mintuna 9 garin Badime da ke karamar hukumar Bisaka yake a Bada da ke Bagwai, 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. Labaran barka da su ba ke sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za a iya leƙawa shafinmu na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1 domin yin lokaci kan labaran. Kazalika za a iya kasancewa da Arewa Rediyo ko na faɗin duniya ta adireshin mu na intanet kan arewaradio.com. Nan gaba kaɗan za mu tsallaka ƙasashen ƙetare da ma ɓangaren kasuwanci har ma da wasanni da mijin yadda take kasancewa.
Zababben gwamnan Kanawa Alhaji Abba Kabir Yusuf.
Al'ummar jihar Kano maza da mata, assalamu alaikum. Azumi na wannan shekara muna addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu zama lafiya, Allah ya ƙara mana ɗaukaka. Ina amfani da wannan dama ne kira ga al'umma ya yi ibada yadda ya kamata, a zauna lafiya, abin da zai cutar da al'ummar musulmi an guje shi. Allah ya sa muna cikin yantattun bayi a ƙarshen wannan azumi mai albarka. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin. Gwamnan Kanawa Alhaji Abba Kabir Yusuf tare da jagoran Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan saƙo ne daga Honorable Siraja Ibrahim Imam Dala, shugaban ƙaramar hukumar Dala.
A daidai wannan lokaci kana da buƙatar sabuwar cajar waya ko wataƙila ma da earpiece ko Bluetooth na amsa kira, amma kana son nagari ne cikakke ba kuɗinka a bola ba.
Kayan Amaya, kayan
Amaya.
Shi ne dayar. Amaya su ne kayan waya na daki bari, tun daga cazar waya na gida ko na mota, power bank, speaker, cable, MP3 da dukkan danginsu, masu cika aiki kamar da kiftawar ido. Ga ƙarin tabbacin waranti na tsawon kwanaki 365, wata 12 cir. Wai wai wai. Amaya shi ne nagari na kowa, ƙarshen inganci. Ba jira, domin baya ga masu sayan ɗaiɗai, Amaya na maraba da masu sari domin dillanci ko kasuwanci, maza da mata, daga ko ina a faɗin Kano. Sai a taho kamfanin Asia Group da ke harabar Mai Karamin Plaza a layin Niger Street, daura da Malam Kato Square, cikin garin Kano. Lambar waya 08028889981 da 07062883855 ko 08030583020. Amaya.
Nagari na kowa sunan mu ne ba batun ƙarya. Kayan Amaya mai ƙarko da inganci.
Tuma da labarka dawo daga sashen talla, za mu tsallaka ƙetare, farawa daga nahiyar Afirka, inda aka halaka wani baturen Ingila na tsaron mota da ya rutsa da tawagar shugaban ƙasar Kenya William Ruto. Mutumin, wanda aka bayyana sunansa da Edgar Charles Frederick, mai shekaru 79 a duniya, ya mutu ranar Alhamis bayan da ya hatsari a wani titi da ke Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya. 'Yan sanda sun tsare wani direba wanda tuni aka ba da belinsa, inda suka ce yana tuka wata motar ba da agajin gaggawa da ke tafiya a bayan ayarin motocin shugaban ƙasar Ruto. Sai dai magana da 'yan sanda Michelle Muchiri ya ce bayanan da suka samu yana cewar sai da ayarin motocin shugaban ƙasar suka wuce lokacin da hadarin ya faru. To Amurka da Isra'ila sun tattauna da gwamnatoci uku na gabashin Afirka kan tilastawa Falasɗinawa gudun hijira daga Gaza zuwa Sudan da Somalia da kuma yankin da ya ɓalle na Somaliland. Kamfanin lancin labarai na AP ya rawaito cewa jami'an Amurka da na Isra'ila ne suke tattaunawar tsakanin su. To sai dai kuma jami'an gwamnati daga Sudan sun yi kirarin cewar sun yi watsi da matakin da Amurka ta ɗauka, yayin da jami'an Somalia da na Somaliland ɗin suka shaida wa kamfanin dillancin labarai na AP cewa ba su da masaniya game da ƙulla wata alaƙa tsakanin su.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Majalisar ƙwararru kan harkokin inshora ta Najeriya ta yaba majalisar wakilai bisa amincewa da ƙudurin dokar garan bawul ga harkokin inshora a Najeriya. Da yake jawabi a tayar da manema labarai, shugabar majalisar Yetunde Olori ta bayyana ci gaban a matsayin babban yunkurin yin garan bawul ga harkar inshora a ƙasar nan. A cewar ta, ƙudurin dokar da ke jiran amincewar shugaban ƙasa na ƙarshe, ana sa ran ɓangaren zai ba da gudunmuwa mai inganci ga ci gaban tattalin arzikin Najeriya.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta cimma yarjejeniyar sayan matashin ɗan wasan ƙasar Portugal Giovanni Quenda daga Sporting CP kenan, inda ɗan wasan na gefe zai koma ƙungiyar a shekara 2026. A cewar masanin musayar 'yan wasa Fabrizio Romano, yarjejeniyar da aka kammala rattaba hannu kan ta ajiya za ta baiwa ɗan wasa Quenda damar saka hannu kan kwantaragin shekaru 7 tare da zaɓin tsawaita kwantaragin da ƙarin shekara ɗaya ƙungiyar. Ta da aka kammala gwajin lafiyar sa wanda aka ba shi damar komawa Stamford Bridge a nan gaba. Ranka ta kan labaran barka da asuba sun kammala, sai kafin na sallama ga bitar kanun labaran da aka saurara. An ji cewar gwamnatin Kano ta ce kotun ɗaukar ƙara ba ta rushe hukuncin da kotu ta yanke na da Sarki Sanusi kan sarautar Kano ba. Obasanjo ya zargi gwamnatin Buhari da yi wa laifukan cin hanci a Najeriya ta hanyar yi wa wasu ɓarayin gwamnati afuwa. Gwamnatin Anambra ta haramta wa ɗalibai zuwa da yawan hannu makarantu sakandare da ke jihar. A ƙetare, ana zargin ayarin motocin shugaban ƙasar Kenya da halaka wani baturen ƙasar Ingila. Ba ruwan makaho da hasken fitila. Ba ruwan makaho da hasken fitila kar maganar kenan a wannan rana ta Asabar. A madadin Sandra Ƙawata shi labaran, Kamaluddin ne sarrafa na'ura, suna na Abdulmumin Bakar Tsanyawa. Barka da rana Asabaci.